Ba a asabcin su wajibci. Allah iya mana gaba ɗaya. Allah ba mu tarbiyya cikin shugaba. Ibrahim, Allah ya saka masa da alheri.
Amin Sharif, amin.
Allah ya ƙara ƙarfafa barma ta biyu yana ba da karatu. Yanzu kuma za a ƙara roƙarsa a cikin kwanakin ya ƙara wasu. Ɗan uwa a halatta. Eh, awa 2 ne ya ishe mutum. Sosai da sosai. Allah ya ƙara mana tarbiyya gaba ɗaya. Ya ƙara mana
Malam Ibrahim. Malam Ibrahim, ga Malam Ibrahim mai ashafa dai ban sani ba ko zai dan tofa. A wajibi ne ai. Ai dole ne ai. Ka zo nan wajen ka ce wani wai a'a. Eh? Eh? Ai sosai ne ai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عبد الله بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، صلاة تعرفنا بها إياه. Bayan haka, yan uwa ahalullahi da suke wannan guri wanda muka haɗu a wannan babbar zawiya mai albarka bisa jagorancin wannan sharifi jikan Annabi sallallahu alaihi wasallam da dukkanin shurafa'u da suke wannan guri da manya-manyan bayin Allah da muka haɗu bisa wannan munasaba baki ɗaya, ina miƙa saƙon gaisuwa na assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ba shakka abubuwa suna gudana kamar yadda Allah yake so, kuma alhamdulillah idan Allah ya nufi mutane da alkhairi, in Allah yana son su, to abu ɗaya yake musu, sai ya shirya hanyar da yake so a bi, sai ya nuna musu, sai ya ce na yadda ku bi wannan guri. To kaga 'yan wannan unguwa, Allah ya kawo muku wannan arziki, ya kawo muku wannan baiwa. To a al'ada Allah sai idan ya baka baiwa, to zai duba ya gaya za ka yi da ita. Kamar mutum ne ya sai ma mota, in ya sai maka mota ya baka, to rana ta farko ka shiga ka yi ta yawo, sai kuma rana ta biyu mai ya ƙare, a na ganin ba za ka koma kai sallama da shi ka ce mai ya ƙare ba, ko waye zai sai man nan? Kai ne kuma za ka ci gaba da dukkan wata hidima na wannan mota. To Ubangiji ya ba da baiwa cikin karamcinsa ya kafa wannan makaranta. 'Yan shekaru da suka wuce babu wannan makaranta, babu ma labarin ta ma. To amma cikin karamcinsa da baiwarsa, in yana nufin bawa da alkhairi, sai ya haɗa shi da na Allah. Idan ya haɗa shi da na Allah, sai ya zama ya buɗe hanya, ya ba da baiwa yadda za a haɗu abu Allah baki ɗaya. Mun zo wani irin zamani mai zafi, mun zo wani irin zamani mai ruɗani, mun zo wani zamani da ake cewa wai ka faɗi ra'ayinka, ka faɗi duk abin da ranka yake so, in dai ka ga ya dace ka faɗa, ka zo ka faɗa. Su ku zamanin magabata na ƙwarai ba haka ake yi ba, sai dai ka tsaya a gaya ma. To amma mu yanzu an ce ka zo ka faɗi naka ra'ayin. Saboda haka kowa da kowa ina da iko yau ya yi magana. To kuma abin ba haka yake ba. Saboda haka babban haɗarin da ake fuskanta a yau shine rashin miƙa amana ta kowane abu zuwa muhallinsa. Abin ya tafi kuma tun daga kujeru na ƙasa har zuwa na sama. To wannan kuma babban haɗari ne, tashin hankali ne. To in Allah yadda ana karanta wa'annan littattafai, ana karanta Kitabu Shifa, to za ta daidaita wa mutane tunani, za ta yi maka wani garan bawul. Amma garan bawul ɗin ma ba zai yiwu ba sai ka haɗu da ma'abotan abin tukunna. To saboda haka ba shakka Sharif Allah ya saka masa da alkhairi. 'Yan unguwa a ƙarfafi wannan makaranta, a ƙarfafe ta, Allah zai duba ya ga me za ku yi. Shi gashi Allah ya kawo shi yana ba da lokacinsa wajen hidimtawa.
Kowa ya san cewa ka zo ka zauna a gaban mutane kana bayani, wani yana jin daɗin bayanan da kake yi, bai san kai kuma azabar da kake sha ba. To saboda haka a ƙarfafa wannan makaranta, ƙarfafa makaranta a shafa an su kiran Allah ne da ya ce litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu. Ka sanya za ka ta'aziri ga annabi, sai sa Alƙali Iyad sun ma bayani. Wa tuwaqqiruhu, ku dinga jin nauyin annabi. Ka sanya za ka yi tauƙirin annabi, to sai su Alƙali Iyad sun ma bayani. Saboda haka lallai yan uwa, yan ahalin wannan unguwa, ku rungumi wannan makaranta, ku ba ta haƙoƙin da ake so. Kuma in dai kai haka ka samu wata albarka, abin da izame wa 'yan yau kenan, manhajin da su magabatanmu suka bi, to 'yan yau su ba ruwansu da wannan manhajin. To in ko baka bi wannan manhajin ba, har abada ba za ka je inda ake buƙata ba. Ka girmama wanda kake karatu a gurinsa, ka mutunta shi, karewa ma ka yi masa hidima, ka yi masa hidima. Saboda haka ba shakka muna farin ciki da wannan makaranta. Ya cancanta a ce duk sanda ake wannan karatu muna nan, mu ma muna zuwa. To amma kowa ya san yanayin yadda zurufu na rayuwa suke. To amma waɗanda Allah ya ajiye ku a unguwan nan, to kun samu babban alheri. Kun samu babban alheri. Wa kazal karim idza ahalla bi baldatin sala nazaru biha wa qamal ma'u. To idan aka samu na Allah ya zo, to alkhairin Allah ne zai ci gaba da kwarara. Wannan makaranta babu maganar tun da muka zauna dai kun ga babu sunan wani mutum da aka kamo aka ko aka jefa masa wani goga zana, ko aka faɗi sunan wani aka yi masa raddi, ko aka yi masa kaza, ko aka yi masa kaza. Yau duniyar mu ta muke rayuwa, babban abin da tafi nema kenan, domin kowa ya sani cewa duniya fa tafiya take, ba tsaye ake ba, ba kuma tsayawa za a yi ba, kuma tafiya ake yi. Tasarrufatu na Allah suna kaiwa suna komowa. Kai ko kana nan kana ɗaukan akwai dawwamar hali guda ɗaya, shi ko hali ɗaya ba zai dawwama ba. To farko mu zamanto masu yawan ambatan Allah. A yanzu abin da ifi ƙarfi a zamaninmu shine kowa ya dasa babban gilashi a fuskarsa. Ina me yake so ya yi? Ina so ya ga wane laifin me yake yi, bari in zo in yi bayani. To Shehu Ibrahim yana cewa daga ranar da ka fara gano laifin wani, to kai ina naka? Shehu ya ce ku almajirai na da laifin kowa a duniya ba, sai ranar da kuka duba tsakaninku da Allah babu komai har a tashi alkiyama. To ita ko wannan ranar ina take? In dai babu ita, to ya ce ka shagalta da naka bala'in ma tukunna, ka shagalta da tunanin ya za ka yi da Allah, ka shagalta da cewa kai point ɗin da yake nema a gurinka sun samu, ka je gaban salami lafiya. Aikin da ibaka na assignment ɗin da ibaka na san manzan Allah ya cika. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi. Lambobinka, point ɗinka ya kai, za a ɗora ka a sikeli a ga ka fifita annabi akan mahaifinka da mahaifiyarka. Za a ɗauko ka a ɗora ka a sikeli, a ɗora 'ya'yanka, a ɗauko sanka da annabi a ɗora a ga wanne ne rinjayi wani. A ɗauko dukiyarka da ka mallaka a duniya a sa ta a sikeli, a ɗauko soyayyar annabi a saka taka wacce kake wa annabi, a ga tarin jaya wanne ne irin jayi wani. Wani dahir kake da shi a gurin Allah da ka kai ga wannan, wanda kuma idan ka mutu ɗin nan ba wani wanda Allah zai tambaye ka.
Ɗin za a tambaya da me ka zo. To lallai irin wannan makaranta kun ga tun da aka zauna sharu sai bayanin manzan Allah yake. Kana jin sunan annabi, kana jin halayensa, kana jin ɗabi'o'insa, to operation fa ake ma a zuciyarka. Tunda ka san Allah yana cewa da waɗansu fi qulubihim mardun, akwai marasa lafiya da yawa a duniya suna nan, wallahi gwanda mai kanjamau na duniyan nan ba su da lafiya, don zuciyarsu tana cikin ciwo. Allah ce fi qulubihim maradun, a zuciyarsu akwai rashin lafiya. Amma wa'anda Allah bai nufe su da alkhairi ba sai ce fa zadahumullahu maradan, ƙara musu ma ciwon akai. To wannan ciwo in dai akwai ciwo ana so ya warke ko? To sai ka je gun likita kuma ko? To likitoci ku kala biyu ne, akwai likitoci na fili, akwai likitoci na ɓoye, akwai likitoci hissiyai, akwai likitoci ma'anawiyai, ko ba haka ba? Yanzu ka tafi gobe da safe ka je asibitin Aminu Kano ka ce kana neman CMD na asibitin nan, shugaban asibiti, ya haɗa ka da shi, ka ce toron ka ya daɗe, na zo nan asibitin da niyyar ina da larura nake so a duba ni. Me yake damun ka? Ka ce hassada ce take damuna. Me zai maka? Cewa zai to in wasa kake mu ba ma wasa a nan, ka tafi inda za ka. Amma kuma akwai ciwo kamar ta? To da akwai likitocinta wannan suna nan, suna nan. Akwai girman kai, akwai giba, akwai annamimanci, akwai waɗanda in ka je ka zauna da su kuna haɗa ido da su za su fara wannan ciwon zai fara tafiya kuma. Wallahi ba sai sun ma magana ba ma, ka zauna da su kurum kuna mu'amala, sai dai ka ji kawai canjawa kake, sai dai ka ji kana wa'annan bala'an suna kwanciya suna tafiya gabarin zuciyarka. Kamar yadda akwai wanda kana haɗuwa da shi sai ka ji ka fara yi wa Allah tawaye kuma. Akwai su a duniya suna nan. To saboda haka yan uwa ku taho nan, ahalin unguwan nan, ku zo ku zauna ku ji lamarin annabi, ku ji zuciya ta samu lafiya. Wannan ƙayoyi da suke tashi a zuciyoyinmu na yau da samarinmu da mutanenmu, kowa yau ba saurarawa, ko a junction yau ba wanda yake saurarawa kowa. In kwa da an samu sirrin shugaba, ai kowa zai raga wa kowa, ko ba haka ba? To a zuwa koyi wannan karatun yanzu yau babban karatun da ake so a koya kenan. Sauran karatuttuka na riƙa, na malanta, na jin iko da isa cewa na iya karatu iri kaza, yanzu lokacinsu ba shi da yawa. Wannan ba su ne hakikanin muradi ba a yau. Eh, ba su ne hakikanin muradi ba. Abin da ake nema mutum ya zama al'insanul kamil, zama cikakke. To ba za ka zama haka ba sai kana jin annabi a zuciyarka. Eh, gwargwadon yadda ka samu annabi, gwargwadon yadda ka samu sa'ada a duniya da lahira kenan. Allah ƙara masa tsira da aminci. Wannan makaranta Allah ƙara ƙarfafa ta, Allah ƙara ƙarfafa ta, Allah ya sa ta yi tasiri mai ƙarfi. Shi kuma Sharifi Allah ya taimake shi wajen gudanar da waɗannan ayyuka na alkhairi. Duk mutumin da ya taso da aiki irin wannan, farkon abin da ake buƙata ƙarfafa masa gwiwa, ƙarfafa masa gwiwa. Alal aƙalli ba wai sai ranar sauka ba, ku 'yan unguwa ku ƙarfafa kwamiti na makarantar. A zo babban abu shine a dinga halartowa ana jin abubuwan da za a faɗa. Shari'a ce zallata za a same ta. Muna roƙon Ubangiji Allah ya mana jan gora, Allah kuma ya mai da kowa gida lafiya. Allah kuma duka matsayin Sharif a gurinmu muna ƙara aran bakinsa, ina yi wa dukkanin waɗanda suka zo wato maraba da kuma jinjina da kuma bangajiya. Allah ya saka wa kowa da alkhairi, Allah ya saka wa kowa da alkhairi, Allah mai da kowa gida lafiya, albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Bisa wannan ga Dr. Aliyu Tamasi yana nan kusa, ina ganin shi ma lallai lallai ba za a naɗe tabarmar tashi ba sai ya tofa wani abu a cikin wannan majalisi mai albarka. Allah ya saka da alkhairi, Allah ƙara maimaita mana albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ta
Ba abin da zaka ce? Ko kalma 30 ko 50? Sai dai.
Ai tun da ka bari shehu ya yi bayani.
To.
Ba wanda zai zo ya sake jefa.
To yanzu sai dai addu'a kenan. To yanzu dai ga shi yan uwa duk sun ce ba duk ai addu'a kuma lokaci ya tashi.